Bayan karatun Alkur'ani da shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki nauyinsa aka gabatar a ƙauyen Kahutu da ke Danja Local Government a jihar Katsina domin yi wa ƙasa Najeriya addu'a da neman kariya da duk wani wanda ke amfani da bokaye, wanda shahararren mawaƙin ya zargi shugaban mulkin soja na Nijar Abdurrahman Tchiani da tara bokaye domin a yi asiri, a yi amfani da aljanu don a tabbatar da mulkinsa. To fa ta ɓangaren malamai na ƙasar Najeriya har ma da na ƙasar Nijar sun yi kira da al'umma da kuma shahararren mawaƙin siyasar a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara kan cewa su tsaya su fahimci manufar al'amarin. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, shahararren mawaƙi a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya tara malamai manya da ƙanani inda aka karanta Alƙur'ani mai girma, aka kuma yi wa ƙasar Najeriya addu'a tare da neman tsari da duk wasu masu amfani da bokaye da aljannu. Wanda an yi wannan ne sanadiyar babban taro da shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja ya yi da shahararrun bokaye na ƙasar Nijar ko kuma na Afirka baki ɗaya, wanda suka sha alwashin tallafa ma ƙasar ta Nijar da rundunonin aljannu domin tabbatar da mulkin shugaban na mulkin soja, wato Abdulrahman Tchiani, wanda shahararren mawaƙin siyasa ya ce shi baya goyon bayan bokaye kuma baya shiri da bokaye, inda shi ya nemi malamai aka karanta Alƙur'ani domin kar wancan lago na alƙawalin da bokaye suka yi ma shugaban ƙasar Nijar. To fa abin ya janyo maganganu ta daban-daban, inda aka yi ƙarin haske dangane da ziyarar ta bokaye a fadar shugaban ƙasar Nijar, inda aka ce yanda Rarara ɗin ya ɗauki al'amarin ba haka yake ba. Malamai da dama sun bayyana cewa ziyarar ta ɗimbin bokaye da suka je a fadar shugaban ƙasa na Nijar sun je ne a matsayinsu na 'yan ƙasa, wanda shugaban ƙasa dole ya ba su dama ya saurare su. Magana kuma rundunonin aljannu, bokaye ne suka ɗau alwashin yin amfani da rundunonin aljannu, ba shugaban ƙasar Nijar ne ya buƙaci a yi hakan ba. Da ɓangaren shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara kuwa, 'yan Najeriya sun yaba masa irin yadda ya karanta Alƙur'ani, aka yi ma ƙasa addu'a, kuma aka yi yanka, inda aka yanke shanaye aka kuma yanke raguna, wanda aka ce abin a zo a yaba ne domin an faranta ma talakawa an kuma karanta Alƙur'ani. Sai dai ta ɓangaren umarnin da ya baiwa shugaban mulkin soja na Nijar na wa'adin kwana 20, malamai sun yi tir da shi. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna wani subscribe, sannan kai like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin ka.